Yanzu a kwalba zan saka tun ma a huta gaba ɗaya in ɗaure ka.
Ka ɗaure ni?
In Allah yadda.
To mene maka za ka ɗaure ni?
Me kai mun ma kake tambaya? Me kai wa wannan mutumin?
Gaskiya ni na cutar da shi.
To a kwalba hukuncin ka kawai in sa.
Na hana shi sakar, amma dan Allah ni kai mun afuwa.
Abuwa.
Kar ka ƙona ni, kar ka wulakantar da ni dan
Allah sai na saka a kwalba. Babban mutum za ka zo ka firgita mun shekarar sa nawa shi?
Shiwa.
Wannan mara lafiyar da ka kama.
Wannan ya kusa 50.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Maza ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa don kallon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Kafin mu ci gaba da haska muku bidiyon, kafin nan muna so don Allah dan Annabi, idan wannan shine farkon ka mana ziyarin ku wannan tashar tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma sannan kuma shine zai ba ku daman kasancewa da mu tare da samun labarai da ɗumi su masu tushe da asali. Ko dai kawai ku danna subscribe ɗin tare da danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Sannan duk mai neman malam ko tattaunawa ko mai matsalar aljani sai ya nemi malam ta wannan lambar waya kamar haka: 081 44 61 30 30 ko 080 22 99 96 91. Barkanmu da dawowa.
Wannan kai zan canza ma suna daga yanzu.
Ta.
A arnancin ma wannan sunan Michael zaka koma.
Michael.
Michael Yama ko Sunday.
Michael, to ai da arna ne.
A to ba arnan bane kai? Ni yanzu ba musulunta da kai zan ba.
Su.
Kai.
Na'am.
Ya kace sunanka?
Ni?
Ashar ne sunanka.
Eh.
Wannan ashar ɗin da a kira wannan ashar ɗin wanda a sa maka Joy.
Joy.
Joy ko June.
Joy ai sunan mace ne.
Ai sunan mace ne?
Joy ba?
Joy.
Joy sunan mace ne.
To June fa?
John.
John eh.
John. Sunan ai shi John ba arne ba ne, Kirista ne.
A'a. To kai me bambancin ka da arne? Kirista ne kai ko arne?
Ni arne ne ni.
Ba ma Kirista ba.
Eh, arne ne ni.
Tashin hankali. Kai arne ne.
Eh.
Ba ka addini.
Kawai shi sama nake so ma. Ma daina yin sallah. Don wani zubin shi yake rinjaye mu ma idan zai sallah.
Ka wahalar da shi?
Eh.
Kawai kai ka wahalar da shi ka ji daɗi.
Eh. Shi kenan.
Ka ɗau wani lokaci a jikinsa?
Na daɗe.
Za ka yi wani lokaci. Gyaro nan ka gyara masa jiki kana ma magana ka wani abin nan.
Ta. Ni na kai shekara 10 na wahalar da shi.
Aka ci ubanka tun da baka da mutunci. Shekara 10 nawa? Kai ma wani su nutsu. Shekara nawa kai kana wahalar da shi?
10.
10 nawa? Mazaunin wajen ka matsa kusa da ni na ma magana.
To, na matsu.
Baka da mutunci, muna magana muna ma magana kana wani shekara 14. Gaya mun me ya zana a ɗanka da shi, cuta ce ko turo ka kai ko ku kai na gado ne?
Ni Na nutsu.
Nutsu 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 ina ma magana. Wane ne kai a cikin su?
Ni muna tafiya suka yi suka bani, su sun ce sun musulunta. Shi shauran ma da muke tare da su suna ce mun muka gaya wahala da sai su ce mun ji tsoron Allah. Mun ji tsoron Allah in ƙyale su, su za su tafi. Su tun da abin cutarwa da yawa su za su tafi. To shi ne su wani zubin sun tafi idan zo akwai ran da suka ce ma sai sun mun wulaƙanci. Tun da na ƙi tafiya sai sun mun wulaƙanci. To sai in ringa yaudarar su in ƙyale shi. Idan na ƙyale shi Ina ƙyale, idan na ƙyale shi sai mu sake dawowa, su kuma sai su zo, sai in yaudare su su zo. In suka ga mun cutar da shi, su ma kansu suna tausayawa.
To yanzu a kwalba zan saka tun ma a huta gaba ɗaya in ɗaure ka.
Ka ɗaure ni?
In Allah yadda.
To mene maka za ka ɗaure ni?
Me kai mun ma kake tambaya? Me kai wannan mutumin?
Gaskiya ni na cutar da shi.
To a kwalba hukuncin ka kawai in sa.
Na hana shi sakar, amma dan Allah ni kai mun afuwa.
Abuwa.
Kar ka ƙona ni, kar ka wulakantar da ni dan
Allah sai na saka a kwalba. Babban mutum za ka zo ka firgita mun shekarar sa nawa shi?
Shiwa.
Wannan mara lafiyar da ka kama.
Wannan ya kusa 50, dan ya haura 45 ma.
To amma mutum ya kai shekara 45 ka zo ka riƙe shi ka ce ba zan saka a kwalba ba. Dan a satin nan ban sa kowane aljini a kwalba ba.
To sai ka sa ni a kwalba shi kenan na wulaƙanta ke.
A to ai kai ka wulaƙanta kanka. Uban waye ka jikin mutum? Ba ka da mutunci, kana ma kana sunan ka suna ashar, bari in dan ƙara ɗanɗana ma yanzu. Yi mun shiru. Bismillah. Mara mutuncin banza, mara mutuncin wani.
Na ci.
Ban ma ce kar ka hana shi sallah, kai baka sallah kuma za ka hana shi sallah. Wannan yaro ya kalli nan wajen. Ba shi wani abu mai wasa.
Shi kenan. Tawa ta ƙare kenan.
Magana nake maka, baka sallah za ka hana shi sallah? Kai ba za ka yi ba tunda baka da mutunci. Kai ba za ka yi sallah ba kuma ka hana shi sallah. Eh? Raba idanka. Kana maka wani kuɗe mai kuwan ƙone shi.
Domin neman malam a kira wannan lambar waya kamar haka: 081 44 61 30 30 ko 080 22 99 96 91.
Hajiya, kin ga wanda yake matse muku mai gida, gashi a hannu. Kai wannan wallahi sai ka ci uwanka. Tunda bismillah rahman. Yanzu ka yi ladabi ko?
Na yi.
Ha?
Na yi.
Malam zai ka gan shi ba ya zo hannu. Dan Allah ka kalli ban Allah. Ba Ba kuka yanzu, kukan sabi a gabana.
Mutumin kirki.
Farin shiru, kukan da kai ne za ka sa in ji tausayin ka kai. Kan uwa. A wallahi wallahi wannan ina ga da bala'i ma za ka fita da izinin Allah. Ba ka san bala'i?
Ina jin bala'i.
To ni bala'i ne.
Allah ka raba mu da kai.
Ai ko Allah ya raba ka da ni? Za ka ga Allah ya raba ka da ni kuwa. Ka riƙe bawan Allah da ya mu abubuwan da kake sa shi.
Ina sa shi ya yi ta yin ashare ashare. Kuma gaskiya, gaskiya matarsa tana taimaka masa wajen yin sallah ma. Idan muka zo, idan na zo na shiga jikinsa na hana shi yin sallah, ita take tsayawa. Wani zubin sai ya yi sallah, kuma in ta yi magana ya tai mata hayaniya, yana ci mata mutunci, ya mata faɗa. To idan muka tafi sai kuma wani zubin sai ya dinga gaya mata cewa ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Kuma duk inda za shi neman maganin nan tare da ita yake tafiya su je neman maganin. Kuma gaskiya tana son sa, yana son ta. Duk wani abu da in dai zai samu baya ɓoye mata samunsa. In ya zo zai ba su. Idan ma ta ɗauki wani abinsa ta bayar ko abinci ko wani abu, idan ta zo sai ta kwantar da kai ta yi ladabi. Shi kuma sai ta yi mata faɗa ya ce dan me dan ta bayar za ta gaya masa. Saboda sai ya ce mata duk abin da ta gani in dai bai saba ba ta yi. Kuma duk abin da ya samu baya ɓoye mata, yana bata. To wani zubin idan muka zo ɗin nan sai mu hana shi sakat da iyalan nasa, 'ya'yan nasa duk ya rinka danna musu, yana zagin 'ya'yan nasa, yana danna 'ya'yan nasa. Ni ita mun san tana jin zafi. To kuma wani zubin idan muka tafi, idan ya dawo hayyacinsa yakan ce mata ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. To.
Tun dai tana yi dai a ga saboda wannan ɗin da take yi har kusan hawan jini ma ta kamu da shi. Amma kuma Allah ya taimaka, akwai wanda muka so mu hana shi ma sai mata ma wani zubin ma sai ya ji kamar ma ba ma ya san maganin tattaɓa ta masa rai. To haka dai yana addu'a dai, kuma ya duba yana son ta, kuma shi mutum ne mai son 'ya'yansa, yana yin alheri da abin da ya samu, yana yin alheri. Amma wani zubin da an taɓa shi zuciyarsa sai mu shiga zuciyarsa mu ta farfasa masa zuciyarsa. Haka muke yi, haka muke yi.
Daina motsa wannan hannun.
To na daina. To sai mu shiga zuciya, cikin zuciyarsa, sai mu ta ɗura ashar wani zubin, ta ɗura ashar. In ya fito da safe addu'a ya fita yana lazimi, wani zubin sai mu so mu hana shi lazimin, sai ta yi a haka. Wani zubin ma rinjayen yake, in muka zo wani zubin mu ci ƙarfin su, wani zubin kuma shi yake cin ƙarfin mu.
Na wannan kai zan canza ma suna daga yanzu.
Ta.
A arnancin ma wannan sunan Michael zaka koma.
Michael.
Michael Yama ko Sunday.
Michael, to ai da arna ne.
A to ba arnan bane kai? Ni yanzu ba musuluntar da kai zan ba.
Su Na'am.
Kai. Ya kace sunanka?
Ni?
Ashar ne sunanka.
Eh.
Wannan ashar ɗin da a kira wannan ashar ɗin wanda a sa maka Joy.
Joy.
Joy ko June.
Joy ai sunan mace ne.
Ai sunan mace ne?
Joy ba?
Joy.
Joy sunan mace ne.
To June fa?
John.
John eh.
John. Sunan ai shi John ba arne ba ne, Kirista ne.
A'a. To kai me bambancin ka da arne? Kirista ne kai ko arne?
Ni arne ne ni.
Ba ma Kirista ba.
Eh, arne ne ni.
Tashin hankali. Kai arne ne.
Eh.
Baka addini.
Kawai shi sama nake so ma. Ma daina yin sallah. Don wani zubin shi yake rinjaye mu ma idan zai sallah. In muka so hana shi ya yi tsaya, kuma ban da ma Allah yana son sama. Sallan ma wani zubin haƙurar ta ma zai yi da ita. To dan ba yana yi ne idan ya zo, in yana yi yana cikin nutsuwarsa yanzu sai in ji shiga zuciyarsa, sai ji kuma ya danna ashar, ya danna ashar a cikin zuciyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana buƙatar canza ma suna ko kuwa?
To ka canza suna kamar yaya mai?
In canza ma daga wancan sunan naka wancan na baya na kunduma ashar ɗin can.
Can?
Eh, a mai da kai Sunday.
To Sunday ai shi Kiristan ne.
Ya sunayen arnan yake a kafiran? Gaya mun sunayen ne.
Wanne?
Sunayen kafirai.
Kafirai? Ba Kiristan ba?
Ba Kiristan ba.
To akwai Jaddu uba.
Tashin hankali. Sai wanne?
Akwai Kutumar uba. Akwai ɗan shegiya.
To fa sai wanne?
Ga su nan.
Irin waɗannan su ne sunayen arna. Kai ba ma guje ne? Kabila ka Bahaushe ne kai ko me?
Kawai ni gani nan ne.
Kawai kai ma baka san ya kake ba.
Eh, gani nan ne kawai.
Ta fannin Ha?
Iska ne ni. Ɗan iska ne.
Sosai.
Na gani.
Ba za ka yi sallah ba.
Eh, shi yasa ni kuma nake hana shi ɗin.
Kai ɗan iska ne.
Eh.
Ni kuma menene ni?
Kai? Malam ne kai.
Ni malam ne?
Malam ne kai.
A ni ma ɗan iska ne. Ko?
A'a. To ni yanzu Allah gafarta malam, ni yanzu me zan ce? Gani a hannunka kuma ai sai yanda Allah ya yi.
Ka ce ka yi magariba da la'asar ma kenan.
Na?
Ka yi la'asar ka dahu kenan.
To malam, haɗuwar dama ba an ce biri a hannun malam yake gwalo wani ya kai ga maguje kuma sai kashinsa ai.
Eh?
Eh.
Biri a hannun mai ban san wannan karin magana.
A hannun malam yake gwalo in ya je gun maguje kuma ai sai kashinsa malam.
Tashin hankali. Wannan karin magana lalle na ne ban taɓa jin ta ba sai yanzu. Biri a hannun malami yake gwalo.
Eh, amma in ya je gun ba ma guje kuma sai kashinsa. To ai ya gama zama nama ko?
Eh.
To yanzu kai nama ka zama?
A to kuma Na tuba malam kuma ai na zama nama kuma.
A kama murya yanzu. Duk wannan shigantaka babu yanzu.
To an ni yanzu ba ni da ƴaƴan ni so nake kai.
Me kake so ga ya mun?
Wannan dashen da na yi masa a cikin zuciyarsa na wannan sunayen ma su fita kawai daga zuciyarsa.
Haka kake ji yanzu?
Eh, su fita. Idan suka fita, saboda dashe ne a cikin zuciyar. Idan suka fita daga cikin zuciyar, to gaskiya malam da za ka je za mu yi magana da kai ta mutunci. Da mun yi magana ta mutunci da kai. To amma na ga malam kai ba mutumin da za a shawo kanka ba ne, da ba haka za ka saurari mutum ba.
Wa ya gaya maka? Za mu yi magana ta mutunci, ni ɗin nan na fi kowa sauƙi in an bi da ni ta hanyar sauƙi.
Kai malam.
Ha?
Ba ka da mutunci.
Allah.
Allah ba ka da mutunci.
Tsakaninka da Allah.
Allah ba ka da mutunci.
To tsaya ka ji. Ba wasu ne da yawa daga cikin aljinu suke kallo na a haka. Amma wallahi ina da mutunci. Wallahi. Abin da kuke yama ɗiɗi da ni. Cewa ba ni da kirki, azzalimi ne ni, mugu ne.
Yana ɗaya daga cikin 'yan majalisar da suke mitin ma kenan.
Na sa aljini yaro duk irin su ne. To ai yanzu sanda zai zo ɗin nan ma sai an gaya masa.
Ya san Haruna ne?
Zai yi wuya wani aljini Haruna.
Haruna.
A Katsina yake.
Ɗan kutumar durin uwa kenan.
Ka san shi kenan?
Haruna.
Eh.
Shi ake, amma ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. A duka jin sunansa na san ɗan kutumar durin uwa ne.
Aljanin Katsina.
Jinsa.
Zai iya yiwuwa ya san shi, zai iya yiwuwa bai san shi ba, kuma zai iya yiwuwa ya zauga mana ƙarya ma ya ce ya san shi.
Yani daga ji dai na san aljan ba shi da mutunci.
Haruna dai aljani ne, wani aljani ne a ƙauyen Katsina.
Ni da ban ban san shi
Muka kama shi, shege ne, ba ma guje, ya ma kafirta ya. Kyala wannan magana Harunan ma. Kai.
Na'am.
Wace magana kake so mu yi da kai ta lalama ta fahimta?
To yanzu.
Gaya min duk abin da kai ba wani abu zan ma ba, duk abin da kake so gaya min ji.
To yanzu.
A gamin murya ina ji.
Yanzu wani dashe ne a zuciyarsa.
Ka masa da shi, na san ka masa da shi a zuciya, sai me?
To ka cire wannan dashen.
Zan cire shi da izinin Allah.
Idan ka cire shi da wannan dashen, ka cire shi. To gaskiya malam, gaskiya. Gaskiya ni da na sanadiyar ma ni haɗuwa ta da shi. Sanadiyar akwai wani da ya abu dattijo na rashin gaskiya, shin adalci. To sai yake cewa zai gani. Da ya ce zai gani, to fa tun daga wannan lokacin shi kenan. Tun da ya ce zai gani ɗin.
Ba mu gane me kake cewa ba. Waye ya ce zai gani?
Shi mutumin.
Wani mutumi?
Wani mutum ne. Tabbas an yi haka.
A ina yake mutumin?
A ofis ya zo.
Ba sai ka faɗi sunan ofishin mutumin ba, wannan mara lafiya. Kar ka gaya mana sunan ofis.
Ofis ɗinsa ya zo. Da ya zo ofis ɗinsa akan yana nusantar da shi abin da ya yi kuskure. Shi ya zo da mutunci da lumana. Shi kuma gaskiya yana da sauƙin kai. Idan ka zo ka ce masa ka zo neman alfarma, zai ce maka shi ma ɗan alfarma ne. Alfarma yake. Isa ma aiki. To shi yana nuna masa mutumin, shi kuma ya zafi ba shi ba ne, shi yana so ya wayar masa da kai kan abin da yi. To ni dai mutumin nan ya ce zai gani. To shi kenan tun daga wannan lokacin.
To ni da ya ina zuwa. Abin da nake so in gane. Hajiya, sunan, ko da yake shi ma ba sai an faɗi sunan shi wannan mara lafiyan ba. Shi mara lafiya.
Sai in gaya maka sunansa ma.
Ba sai ka gaya mun ba. Ko faɗa mun za ka yi?
Sai in gaya maka.
A'a, ba sai ka gaya mun ba.
Wallahi Allah sai in gaya maka.
Ba to ai na ce ba na buƙatar sani.
To ai shi sa na ce kai baka da mutunci wani zubin.
Ba ka karkara mu. Wani lokacin ai ni ma a firgicen nake.
Nutsu mana. Kai wallahi kama ƙara cewa ba ni da mutunci ma baka yi min ladabi, wallahi baka kashi zan. Allah kai ka san me maganar baka da mutunci? Kalma ce fa ta rashin ladabi. Kana hannuna kana gaya min abin da ka ga dama?
To.
Ba na haƙuri.
Allah ya baka haƙuri.
To na haƙura. A
Ni wannan dukan da kake mun da ruwan nan ne.
Ai yanzu wallahi a gidan ma zan botiki botiki zan aji na ruwan a gidan. Ruwa na wallahi kullum a jika maka, a jika ka. Kullum. A soye. Kaga yanzu in ma ka ban nan kana ji?
Ina jin.
Sai ka bi shi ka ƙara shiga.
Wa?
Kai.
Ya shiga ina?
Jikinsa.
Ai bari an gaya maka, wallahi tallahi Allah ne ya fargar da shi. Ka san kuma shi Allah yana duba zuciyar mutum. Wallahi Allah yana kwance. Yana kwance ya kunna rediyo. Wallahi tallahi sai ya ji ana wannan hira a rediyo, sai ya tsaya ya nutsu. Lokacin da ya tsaya ya nutsu ɗin nan da kake cewa yayi wannan abun, ko ma wane ne ya ayatul kursi ɗin nan da wane ne, lokacin da watakila ma ya haura kafa takwas bakwai din, saboda a kowace muka dan lalata ta sai mu je kamar mu saka masa wannan wasu asin wannan ashar din. To sai ya danne zuciyarsa haka yi. Kuma je ma in gama da ya sa matarsa ta yi bayan kun yi wayan nan da shi.
Ka ce duk kana laba kana jin mu.
A ai in gaya maka, ina jinsa kukan ma da yake, saboda yana zaune ya buga waya, ya buga wani ɗan uwansa waya express, ya ba shi namba wancan, shi ma ya bugo maka. To sai na zo sai na ɗan fara harsuna, saboda na san na zo gunka ba sauƙi ciwon arni.
Allah.
Allah ba sauƙi. To shi ne sai na zo da ta yi wannan ayatul kursi, na tunzura masa zuciyar ta, in ya kurɓi wannan ruwan ayatul kursi sai ji zuciyarsa sanyi. To in ya fara, in ya zo raka ɗaya biyu, in ya zo na zuba ma ta hiyar ƙarshe ta uku, sai in shigo sai in ɗan tsikare shi da wannan ashar ɗin.
Inna lillahi wa inna
ɗan tsikare shi sai ya koma. Wani zubin kuma wallahi dakewa yake yana jin maganganun da kuke cewa ba shi ba ne yake yi, ni ne yake yi. To amma gaskiyar magana, ni dama na hango akwai ranar ƙin dillanci. Kuma ina hango akwai randa zai koma, wallahi tallahi randa zai koma ibadarsa. Da wallahi kafin masa wannan rashin mutunci, Allah ina gaya maka, har wasu ba cewa sai a kowace taɓa gaya masa, ita kullum in suka haɗu ina za shi masallaci, daga ina yake masallaci a lokacin. To idan ma muka zo ma muka dame shi, muka dame shi, to fa shi ma fa yana cin uban, saboda yana yawan yin azumi. Dan kaga ba dan wani rashin lafiya da ya ba da kwanan nan wani ɗin nan, da in ya ɗau azumi, in yi azumin Litinin da Alhamis, mukan zo masa da sauƙi, amma sai mu hana mu lalata masa Benjamin, dole sai ya dawo gida ya je rota ɗin nan yayi, ko ya yi sai ya dawo ya yi. Idan matarsa ta gaya masa cewa ba haka ba, ba zai samu sauƙi ba in yana sakewa ɗin nan, sai ji kamar wuta aka watsa ba a zuci. ‘Ya'yansa ma suka ce, "Abba, Allah sa kai ma ka ringa zuwa masallaci abba." Ko na yi sallah a wajen da na sai ‘ya'yansa sai ka ringa zuwa masallaci, sai zuciyarsa wallahi tallahi zuciyarsa sai ta karaya, shi ya san me yake ci. Wallahi.
Gaskiya mugu ne kai.
Allah shi ya san.
Kai.
Na'am.
Kana sha'awar musulunci ko baka sha'awar musulunci? Zai gaya min tsarin ka, ba zan tursasa ka ba.
To.
Kana son ka zama almajiri na?
Almajirinka?
Eh.
Yanzu na zama almajirinka shikenan, zan na fita daga jikinsa shikenan, ya sami yadda yake so.
Shikenan.
Zai wannan. Kai, ka bar ni shawara.
Eh?
Eh.
In baka kai shawara?
Eh.
Da suwa za ka shawara?
Kawai da kan kai na.
Baka da abokan shawara ne?
Ni?
Eh.
Ni ba ni da wani abokin shawara. Kai wai kai ina ruwanka? Kai ne malam din ne?
Kai.
Kai ne?
Kai dala ka mutane shiru.
Na yi shiru.
Ka san waye wannan?
Ka san ni?
Shi ma malam ne, yaro na ne. Ya ko baka ji ba?
Na ji.
Yaro na ne da shi muke aikin. Za ka riƙa masa tsawa?
Allah baka haƙuri.
In na ga dama shi zai dawo nan kuma ya fi ni wuta shi ma.
Da ɓalla ne zai.
Za ka yi mamaki kenan. Ai duk abin da zan yi shi ma zai yi. Na masa izini mudulaki kai tsaye yi tasirifi da aljini ko ina yake a duniya.
Allah ke. Da shi na kunna rediyon nan ba ma da shi.
Kai.
Na.
Malam Nazir, ina ga kai ko za ka zo ka dan ba shafa masa kai za ka ka tabbatar da shi ma wuta ce. Kai, za ka rage wani magana muna tare.
To kai kuma sa baki.
Ha?
Kai kuma sa baki.
Saboda mai kai kuma sa baki?
Ni dai da kai nake magana, shi ba daga ganinsa ɗan ba ɗaya ne shi ma.
Malam ka ji nan ba ɗaya ne kai ba. Nan ba ɗaya ne, in dai maganar azaba ce. To magana ta kai. A kai wannan har ne kana sha'awar musulunci ko ba ka sha'awa? Ha? Gaya min gaskiya. Kana sha'awa ko ba ka sha'awa? Ka min shiru. Tunani kake yi? Kan uwa. Ma Nazir baya sha'awa ko?
Nan baya sha'awa ko? Baka sha'awa?
Allah ka kada ke ni da ruwa.
Ba zan taɓa ka ba, tambayar ka nake yi.
Ai ruwan ne.
Kai ba maganar ruwa nake mama. Magana nake za ka musulunta ko ba za ka musulunta ba. Ha? Ni tsama da ba wani abu zan maka ba da Allah. Za ka musulunta ko ba za ka musulunta ba? In idan kai suke haɗu da ido na sai ka koyi idan ka konewa zai. Karba idan ka.
Tare masu koyi.
Ta wannan. Kaga aljani malam da ladabi wannan mugu ne fa. Billahi lazi wannan aljanin mugu ne. Kawai Allah ne ya sa shi ya tabbatar ya yi la'asar da magarba da ya sa da wani sun koyi. Kaga kamar mai ladabi irin mutanen kirkin nan. Irin yadda yake so yi ka gani dan Allah kalle shi. Kana sha'awar musulunci ko baka sha'awar musulunci? Kai aljani. Kana sha'awar musulunci ko baka sha'awa?
Yanzu dai.
A yanzu dai. Gaya mun mana amsa za ka bani.
Ina sha'awa.
A'a gaskiya ƙarya kake. Wannan.
Kaga malam. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Bari in gaya maka.
Gaya mun.
Gaskiya. Bawan Allah nan.
Ka ɗaga mun murya ina ji.
Kana ji ko? Kaga magana ta gaskiya. Cire ni daga jikinsa. Gaba ɗaya kawai salin alin mu rabu.
Ku rabu.
Mu rabu.
Abin da kake so kenan.
Cire ni.
A cire ka.
Salin alin.
Salin alin.
Ni mai nasa guri.
Yawwa.
Nawa guri.
Ya nasa waje kai na shi.
Ka cire masa wannan abubuwan da an daddasa masa a cikin zuciyarsa.
To.
Ka cire masa salin alin mu rabu.
Haka kake so?
Haka nake so.
Ba magana wasan wuta. Ba sai mun yi wasan wuta ba.
Da ai kai ana gaya maka abu kana cewa wasan wuta. Ita wutar me za ta yi?
Ko ne ka za ta yi?
Kuma ƙurmus?
Murus ma kuwa. To amma kafin magana wuta ka kawo magana ta fahimta ta gaskiya. Ka ga abin da kake nuna mu maganar musulunci a batta. Amma dai a cire ka kai naka waje na shi waje. To in ka dawo ba.
Ai malam tun da kuka haɗu da wannan bawan Allah. Tun da kuka haɗu da shi, ni ya kawo ƙara ta wurinka. Kai. Wani ban sai kuma kawo ƙara ta wurinka ba.
Ba za ka so me?
In ce wani ya sake mu'amala da kai ba.
Na daga kan haka. Daga kan ba kallo na ba.
A'a na ƙi.
Ba kallo na zaka yi ba, kan zaka ɗaga sama. Kada ba magana nake ba.
Na daga.
Ina jin ka.
Ni je mu rabu.
Ku rabu.
Salin alin.
To za ku rabu salin ga matarsa zaluncin da kai mata ne yafiya.
Ta. Ke baiwa Allah. Kina ji na? To. Ni ba so ne ba ko lalata zaman kuma. Kuma ko lokacin nan da na ce ki tafi gidan kuɗin nan na ce na miki saki daidai. Wallahi lokacin da na tafi burina ya cika. To kuma wallahi sai ina da ba tafiya ne ba. Ya kira ɗan uwanki kanin baba ki wai shi.
Ba sai ka kira suna ba.
Eh, yake cewa Allah ba ku haƙuri, ya samu duk ƴan uwansa ya ba su haƙuri. Yayi ne don a gyara ba don a ɓata ba. To kuma in ya ce kaza baya son kaza baya so kawai. Amma ni yanzu duk wani abu da inda ke yafe min dai ba dai an tona ba kawai. Kawai.
Ka cuce ta kenan. Ka cuce ta.
Duk su biyun na cuta.
Ka cuci mata, ka cuci mijin. Abin da yake faɗa haka ne yan aje. Ka taɓa sakin ta ne kai?
Eh.
Ba mijin bane ya sake ta, kai ka sake ta.
Ni kawai shiga jikinsa ne sun sami sabon. Kawai ce ta je ya sake ta.
Kuma shi ba shi bane ba.
Eh?
Shi mijin ba shi ya sake ta ba.
Ni na tunzura zuciyarsa. Shi ya abinsa. Wani na tunzura shi.
Gaskiya ka yi cuta da yawa. Bai kamata a rabu salin malin ba. Kamata ya kai jiya wata 3 a kwance. Ko kuwa?
Ni fa ba na so. Kana ce in buɗe ido, mahaukaci ne zan buɗe idanuna? Kana ce za ka ƙone min idanu? In zama makaho?
Ko kuwa zan yi da kai ne? Daga kan da kanka ba buɗe idon naka ba, daga kan haka.
Na daga.
To yanzu da me da me ka rasa ma a zuciya, ga ya min da sauri, minti 5 zan sallame ka yanzu.
Ta.
Ga da me da me ka rasa masa, ba na son surutan da yawa.
Na dasa masa irin munanan wannan kalama.
Kalamai ɗaya, sai me?
Na dasa masa waswasi.
Waswasi.
Eh.
Biyu.
Na sa masa ƙuncin rayuwa.
Subhanallah. Kunci, Allah ya raba mu da kunci. Uku, sai me?
Gashi na ce, wannan duk in na ce maka kunci gaba ɗaya duk rayuwarsa na riga na sa ta ta waiwai haka.
Ka taɓa waiwaye masa rayuwa.
Eh, da magariban nan ta to dama. Da muka to wani zuma da an kira sallah sai mu taho cikinsa gaba ɗaya kamar mara lafiya an zai sallah ma wani zubin ma fargaba yake.
To, wayo, to shi kenan. Yanzu za ka taya na ɗaya ba aikin. Kai da ka dasa, wanne za ka ɗauke min yanzu?
Yanzu?
Abin da ka dasa ma a zuciya wanne za ka ɗauke min, ni kuma in ɗauke sauran da izinin Allah.
Ani yanzu ban ma san halin ma da ake ciki ba, ni ba a hayyaci na ma nake maganan nan ba.
Ha?
Ba ma a hayyaci na nake ba, ni ba yanzu kaga ko tunda har Allah ya sa ya zo wurin, ni ba kawai ba sai yanda kai.
Ba yanda ne ba, ai ni kuma yanda nake so ɗin ka. Ni za ka sa in ɗebe wannan dashe-dashen ni kaɗai in sha wahala? To kai ma sai ka ɗebe, kai dai kai da kanka ma za ka ɗebe. In duba kuma daga yau zuwa gobe, idan na ga wani abu, hajiya sai ku dawo. Tunda ai kun ga wajen ko? Da kun ji baka baka a bazabgon waya a dawo. Ni kuma duk inda kake sa almajirai na su kamo ka. Ka ga yadda za mu yi da kai. Ka ji na gaya maka?
To.
Ba to ba, ka ji ko baka ji ba?
Na ji.
Yaushe za ka ɗebe abubuwan? Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan an yi azara ne?
An yi azahar ta yi.
Lokaci yayi?
2:15. Lokacin sallah mai.
To za mu tashi mai sallah. Amma yanzu azahar in ka zo mai wasu wasi, hajiya a bani labari. La'asar in yi wasu wasi ko ba kai bane kai ne a bani labari. Daga nan zuwa gobe jibi. Ta ina za ka fita?
Ni?
Baki ko hanci ko ƙafa.
Ba cewa ne ka tafi ba ai, za ka tafi. Dawo! Sallama ka ne za ka tafi? Kaga ya tattara zai gudu. Cewa ne ka tafi ko gudu a gudun ka daga hanyar nan. To dan ma dan feshi na ƙarshe ne ko kawai kai aljani aljani, amma kafin ka tafi zan canza ma suna wannan a shari'a a cire ta. Zaɓi wanda kake so a sunan arnancin.
Sai dai na musulmi.
Ha?
Sai dai na musulmi.
A ba ma buƙatar ka wallahi. Wallahi ba za mu sama sunan musulmi ba.
Ni ba ga ina son Abdurrahman.
Abdurrahman? Wallahi tallahi ba zan samu Abdurrahman ba. Don me zan samu Abdurrahman? Abdurrahman sunan musulmi ne. Kai kuma arne ne. Kuma baka da sha'awar musulunci. Da kana da sha'awar musulunci ne da sai musuluntar da kai yanzu in samu Abdurrahman. Amma yanzu sai dai in sa maka Honi.
Ta ba suna ba ne.
To Honi menene to? Ha? Honi me? Kai! To, tafiya kai? Bari in dawo da kai yanzu.